Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu. Kamar yadda kuka sani dai, a wannan channel ɗin mun saba kawo maku edit edit da haɗa cartoon da haɗa poster da haɗa banner da dai sauransu. To yau kuma za ku ga mun zo muku da wani application na samun kuɗi. Kowa na san za ku yi mamaki, ya za a yi a ce application na samun kuɗi kuma a channel ɗin koyon editing? To wannan ba komai bane, saboda yanayin halin da ƙasar mu take ciki, dai mu ce Allah ya sauke, Allah ya kawo mu magani, Allah kaɗai zai iya yi mu maganin abin da za mu iya da wanda muke iyawa. Yauwa, to shi wannan application ɗin, kamar yadda kuka sani, free ne, ba sai ka sa kuɗi ba, baka sa ko naira ka, sannan kuma kuɗinka na kai minimum withdraw, za ka yi withdraw da nasu ka sa su a cikin account naka, wanda ma kafin ka yi rijista na wannan application ɗin, wurin rijista abun farko da za ka fara yi, za ka fara saita account number ne da sunan bankin ka. Za ka ga sun nuno maka sa account number da suna da banki da miye. Za ka sa komi na bankin ka. In ka sa komi na bankin ka, sai ka zo sai ka matse gaba. Da ka matsa gaba kuma za su nuno maka sa username, sai ka sa sunanka. In ka sa sunanka, sai ka ci gaba da ayyukan da za mu nuna ma kamar yadda kake gani yanzu. Za mu je mu nuna masu. Yauwa, kamar yadda kuke gani yanzu, in ya kawo ka nan wajen, za ka ga duk ga ayyuka, ga wurin balance nan, ga kuɗinka nan. To yanzu kai inda za ka shiga domin ka yi aiki a biya ka, kamar yadda kuke gani yanzu, ga wuri nan inda na zagaye ɗin nan, nan za ka taɓa. Kamar yadda kuke gani, ga wajen nan, nan za ka taɓa, nan ma waje ne wanda za ka yi aiki a biya ka. Yauwa, sannan nan in ka zo nan task ɗin nan, shi ma ka taɓa, waje ne wanda za ka yi aiki a biya ka. Yauwa, nan kamar yanzu yadda kuke gani, in muka shigo sai mu taɓa nan wajen. Yauwa, in mun taɓa, kamar yadda kuke gani yanzu, gashi mun taɓa, sai mu zo kuma again sai mu taɓa nan wajen. Yauwa, kamar yanzu yadda kuke gani mun taɓa, sai mu taɓa nan wajen. Kamar yadda kuke gani yanzu mun taɓa. To yanzu da ya wuce shi kenan. Yanzu har mun yi wancan aikin, an samu mu kuɗin mu. Da za mu dawo yanzu mu yo baya, za ku ga dukkanin balance ɗinmu. Yauwa, bari mu dawo mu yo baya domin mu gwada muku a balance ɗinmu wanda ya rage. Kana zuwa kai aiki, za a turo ma balance ɗinka a cikin wallet, abin ga a cikin wurin balance naka, za a haɗa ma balance ɗinka baki ɗaya. Yauwa, za mu ɗan jira. In kana da matsalar network, gaskiya dole ka ɗan jira shi. Kamar yadda kuke gani, muna da 1,900, yanzu ta kai 2,020. Faka faka wannan application ɗin zaka haɗa minimum withdraw ɗin abin da ake so. Yauwa, sannan kuma in zaka yi gayyata abokanka, in zaka gayyato abokanka, ga link nan wanda suka baka, ka gayyato abokanka domin su riƙa baka ₦250 ɗin nan. Kaga shaf shaf zaka haɗa dukkanin kuɗaɗenka. Yauwa, in ma ba za ka yi ba, mu ka yi sharing ɗin shi domin ga 'yan uwa, ga wanda shi kuɗin bai raina su ba, saboda wani zai ga kuɗin kamar sun mai kaɗan, amma mu ba mu raina ba. Yauwa, kamar in ba za ka yi ba, za ka iya yi ma ɗan uwanka sharing. Allah ya sa mu dace. Da ka kai minimum withdraw, minimum withdraw ɗin su ₦15,000 ne. Yauwa, kana kaiwa za ka yi hidda kuɗaɗenka. Yauwa, ga wanda bai gane ba kuma, ga lambar waya nan saman screen, sai ka mun magana a wannan lambar waya a WhatsApp namu.